Akan maganan haɗin kan malamai da ƙoƙarin dakatar da kunyatar da ilimi da addini da ake yi na zage-zage da ɓace-ɓace da kafirtawa, har kansan nan da ya same mu har yana neman ya ɗan fara fita yana shafan maƙotanmu. Ko wannan cutar, to amma lallai kansan tana da magani, ba gagara ba ɗau bace. Kuma alhamdulillahi muna sa ran lokacin warkewanta ya doso akan cutarwan kowa da kowa da zagin kowa da kowa da kowane irin cuta da zai zo akan hanyar wannan aikin. To an tanadar masa haƙuri mai yawa. Kuma ba mu ga alaman an nufi ma iya ƙura haƙurin ba, domin masu cutarwan, kamar yadda na faɗa, kamar kiyashi ne yana cizon ka. Kiyashi ba tsinnaka ba, kiyashi. Ko me sunan ɗaya abin? Shazumami. Ga cizon shazumami dai ba wanda ya riƙa ba. Ga cizon shi ba wani aiki ba. Ba ma buƙatan wani ya ba mu. Shi yasa masu cewa kwangila aka ba mu abin dariya. Kuma da yawa daga wanda suke yaƙi da aikin, wai zato suke yi wani ne ya ba mu kwangila. Saboda dalili biyu, su dai ko dai suna ganin ba wani aiki da ake iya yi sai wani ya biya. Ni kuma ran da zan yi wa shehi na bai'a akan aikin addini, ran da zan masa bai'a yau shekara 23, ya faɗa min wata magana. Ba kowa a wajen daga shi sai ni. Ya ce mun, ya ambaci wani, a taƙaice dai a taƙaice, ya ce ina son sharaɗin da zan maka a aiki shine ka ɗauka Allah za ka yi wa aiki ba ni ba. Saboda haka biyanka daga wajen Allah ne ba daga wajena ba. ‘Yan waɗanda suke ɗan rashin goyon baya ko suke ɗan maganganu da sauransu, babu damuwa. Ni ba ma lokacin da ni zan ce in ba su amsa don dalili biyu. Na farko, gaskiya, idan kafin su yi magana suna da mutane 100 ne da suka yarda da su, bayan sun gama maganan ina zaton masu yarda da su suna komawa 70 ko 50 ko 80 haka, wata raguwa suke yi. Su da kansu ma da ba su yi maganan ba da sun fi mutunci a idan masu sauraron su. To wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, me zai sa kuma ya tsaya yana ƙoƙarin? Sai ya ci gaba da aiki kawai. Da kuma sannan kamar yadda ya ce, muna da kuma runduna kuma, wanda ko da kowa zai shiru su kaɗai a bar su, wannan rundunan sun wadatar wajen kare manufofin wannan aikin da inda aka nufa da abin da ake yi. Da haka illa dai kawai ina ƙara jinjinawa a rundunan marubuta na ta hanyoyin kafafen sada zumunta, irin ƙoƙarinsu da gane inda aka nufa da kuma yanda suke iya bayanin abin da ake nufin. Allah ya taimake su, ya ƙarfafi alƙalumansu da halsunansu. Allah ya ƙara taimako. Amma ba wani lokacin da za a tsaya ana ma wani bayanin menene muhimmancin muhimmanta al-Islam, menene muhimmancin ƙarfafa ‘yan uwantakan al-Islam, menene muhimmancin malamai su kusanci junansu, su ƙarfafa dangantakansu, a rage wannan fauda da take faruwa a kafafen sada zumunta da sauran hanyoyi.